Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. In cikin wannan gida mai albarka, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da haka. Da fatan kowa ya tashi lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da shi. Sharrin kuma da ke cikin wannan rana, Allah ya kare mu. Alfarman Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa Allah ka kiyaye mu sharrin mutum, sharrin Allah kare mu. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور العلم. اللهم افتنا فضلك ويسر علينا خزائن رحمتك. رب زدني علما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك الكريم بالحق رب العرش العظيم. Ɗan uwa, ga wani sabon sirri mai albarka da insha Allah kuma in Allah ya yarda, in dai aka yi wannan amfani da shi, to za a ga falalar abin, za a yi Allah godiya kuma za a mana godiya da yardar Ubangiji. Shi wannan fanni ne na kasuwanci. Ina ɗan kasuwa wanda yake so kuma kasuwancinsa su haɓaka da yardar Ubangiji. To insha Allahu ya daure wannan aiki. In yi wannan aiki da yardar Ubangiji, zai ga fa'idar abun kuma zai ga falalar abun in Allah ya yarda. In dai jama'a ne kan a wajen kasuwancinsa da yardar Ubangiji, sai da sayarwa ba, in dai kana yi ba, to da yardar Ubangiji za ka ga buɗin abun kuma za ka ga falalar abun da yardar shugaba Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai in ba ka yi ba, amma in dai ka yi wannan, wallahi tallahi ka yi wa Allah godiya, kuma ya ka mana godiya, ya ka kira mu ka yi mana godiya in Allah so ya yarda, insha Allah. Sirrin nan ana yin sa ne kamar haka, kamar yadda kuka ga wannan ƙwayaye guda uku farare, farare ko in dai ƙoyi ne farare, ko na agwagwa ko na kaza ko dai banda dai na baro, insha Allahu. To da yardar Ubangiji ku daure, wato ku nemo su guda uku. Ƙoyin abin da ake son da ƙoyin, iya abin da ake so a cikin ƙoyin, ɓawon ake so, ɓawon ake so. Za a daka su. In aka daka su, za a rubuta kursiyu 313. In aka wanke, amma cikin ƙoƙo ƙwarya kenan ake wanke rubutun. In aka wanke rubutun, sai wannan abin in aka ɗebo shi, in aka daka shi kai, za a zuba ruwan rubutun nan a ciki, sai ya bushe, ma'ana ya ɗan shanya shi. Ruwan rubutun kaɗan za a sa ruwan, za a ɗan sa ruwan kaɗan ne. Shauran kuma rubutun za ana sha ne. Shi wannan hayaƙi za ana yi da shi duk lokacin da za ka fita kasuwa, za ana hayaƙi da shi. Hayaƙi za ana yi. In ya ɗan bushe, a ɗan ƙara daka shi. A ɗan ƙara daka shi, ana hayaƙi da shi. Da yardar Ubangiji, in dai za ku yi wannan, Allah, in dai kasuwanci, kaga kasuwancinka ya buɗe, ko ina kana ta ganin jama'a, in Allah ya so da siya da siyarwa kana yi, to insha Allahu za kasuwancinka ya buɗe in Allah ya so ya yarda. Ɗan uwa, ku jarraba wannan sirri ku gani. In Allah ya so ya yarda, in dai kuka jarraba ku gani, to da yardar Ubangiji, in Allah ya so ya yarda, ko da ba ka ganin canji abubuwanka na kasuwancinka, to sai ka ga canji da yardar bi iznillahi, insha Allahu. Wannan sirri kuma in za a fara ɗin shi, a fara ko ran Laraba ko ran Lahadi, insha Allahu, sai a yi sati ana hayaƙin in Allah ya so ya yarda. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace.